Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Sirrin Mijina, littafi na 9. Masu na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 8 mun dakata ne a daidai inda ki je ke da Hisham ku cinye juna, kuma mijina da kika kashe Allah ya isa. Aure na da kika kashe shi ma Allah ya isa. Ina roƙon Allah ya saukar muku da ayar wa'azi mai zafi da shiga zuciya. Juyawa ta yi gun Anti Angel. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai. Lallai Anti Angel, kin tabbata yaya mai hankali, kin taka rawar gani sosai a rayuwar Zura. Allah ya saka miki da kwatankwacin abin da kika aikata. Idan alkhairi ne kya gani, idan sharri ne kya gani. Haifuwa biyar kuma da 'ya'ya mata kika fara. Ina fatan Allahu ya sanya yanda kika miƙa ma Hisham biro da takarda na sakina, wani ko wata ya mika takardar sakin yarki a gabanki, ko kya ji kalan azaban da uwata da ke kwance kasa ta ji. Cikin konar rai ta kalli Momi. Ke kuma Momi, kin cika uwa ta gari mai ɗaura ‘yarta saman turbar kirki. Ke ma ki je, ai jikokinki mata sun fi yawa, kuma yaranki ma akwai mata, ke ma kuma mace ce. Ba zan gushe ba wajen roƙon Allah ya sanya yau ɗin nan igiyar aure na da kika tsinka naki su finawa tsinkuwa, kuma ki gani a kwaryar shanki. Daga ƙarshe, ke kuma Zura, zan ta addu'a Allah ya bani ikon auren ubanki, in kuma sanya ya saki uwarki a gabanki, in ci moriyar wulakancin da kuka min. Idan hakan bata samu ba, ko yau ko gobe ko wata rana zan waiwaye ku dukkaninku, zan rama daidai gwargwadon yadda kuka cutar da ni dukkaninku. Duk ko da yake sanin da na yi, annabin rahama yana nuni da cewar hakurin shine yafi. Daga yau ba ni ba ku, kuma wallahi Zura, ko ban auri ubanki ba, sai na auri mijin da ya fi naki komai. Banza da bata san mutunci ba, wacce ta yi gadon mugun surutu da nake da tabbacin shi zai kai ta mahallaka. Juyawa ta yi da gudu ta koma ciki, ta tattara dukkanin abin da ya zama nata na dangane da suturu ta bar gidan. Dama bata yayi da yawa ba. Mutuwar tsaye dukkaninsu suka yi, suna mamakin kalamanta da kuma sanyinsu. Sun afka tunani dukkaninsu. Shi kan ma Hisham kasa cewa komai yayi, saboda har ga Allah sai yanzu kanshi yake saituwa. Shin ma wai tashin farko me zai ce da momin shi? Ya san akwai rigima. Ranar da abin ya faru, komai Hisham bai ɓoye wa Daddy komai ba da momin shi. Wannan ya harzuka Daddy har ya yi wa momi saki biyu, abin da bai taɓa shiga tsakaninsu ba kenan. Wannan ne ya kara dasa musu ƙiyayyar Nafisa mai tsanani. Allah sarki, wannan kenan. Bayan kwana 45, Nafisa ta yi zamanta a gidansu, inda Allah ya taimaka mata ta kammala da asibiti, sai zuwa zancen bautar kasa kuma duk ta gama ramewa saboda bakin ciki. Abu mafi tashin hankalinta shine rashin komai daga wurin Safwan har wannan lokacin. Sai dai tun bayan mutuwar aurenta ta sauya layi, amma ta yi tsammanin ko gida ne ya zo neman ta ai. Daga bisani ta nuna ma zuciyarta dama ai ba wata doguwar alaka bace a tsakaninsu, kuma ma sam shi bai ce yana son ta ba. Watakil ya ji labarin ta yi aure amma bai neme ta ba ne don bata gaya masa ba. Da wannan tattare shi ta watsar. Hisham zaune a falo na gidan shi, abubuwa sun masa yawa, sam baya gane komai. Ga momin shi da kyar ta sako, kuma ko yanzu ba ta sake mai kamar da. Kuma gashi wani irin son Nafisa ya taso masa da bai san sanda ya kamu da shi ba sam. Ya gagara zuwa ta yafe masa a dawo da aurensu tunda bata yi idda ba, amma ba shi da ikon kallonta tunda ko a asibiti ba ta masa magana ko sun haɗu. Yana nan zaune, Zura ta zo ta same sa, ta soma yi mai wasanni saboda ganin goma ta gota. Sam ta kasa ganewa kanshi na rashin walwalar da yake da shi. Da ƙyar ta ciyo kansa ya biye mata, amma abin takaici yana amfana da ita, sunan Nafisa yake kira mata. Wannan shine karo na barkatai ta gaya wa Anti Angel, amma ta sanar mata wai kar ta yi fada da mijinta, asiri ne aka musu kuma zai daina ne.
Yau abin ya fi komai bata haushi ganin yanda Hisham ya dage sai sunan Fiye yake kira, yana shan yaji tun kan ya ƙare ma ta ture shi da masifa. A haka suka kwana baram-baram. Ita kam ta gagara bacci, sai juyi sai jiyo shi ta yi a mafarki yana ambatar sunan Nafisa. Ta kara tabbatarwa kanta asiri ne dai, dole ta nema masa magani. Allah sarki, Nafisa ta kammala iddarta, ta yi wata rama mai ban mamaki, sai dai ramar ta mata kyau, sai shape ɗinta ya kara fitowa, jikin ya yi daidai da ita. Gashi tana shirin zuwa camp domin an kira su, kuma Lagos aka tura ta. A cewar ta ma ba za ta yi relocation ba, gwara ta yi nisa da su Zura saboda suna gab da yi mata sharri, tunda mahaifinsu ya ki dawo da uwarsu, ya ce tsawon zawarcin da zan yi shi ita ma za ta yi a gidansu. Allah sarki, wannan kenan garin Lagos. Kwanan Nafisa 5 a camp, ta nemi pass saboda ba za ta iya rayuwar camp ba. Yau dai ta shirya komawa gun yayanta. Dama can ta kai Shirem saboda tare suka zo beach, suka je yawon shan iska. A can suka yi kicibis da Safwan, shi da matarsa da yaransu uku, ciki har da jaririyar da sai da aka fita waje kafin a samo a haifo ta lafiya, wanda dirarsu kenan Najeriya kusan wata 3 ba sa nan. Suka yanke hukuncin zaman su a Lagos sai sati ɗaya. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Safwan da Fiye. Ya nemi layinta har ya gaji baya samu. Tunda ya ci sa'a aka yi aikin Shamsiya cikin nasara yake neman layinta, har yaransa ya tura gidansu aka sanar masa ranar aka ɗaura mata aure. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba, sai gumi yake haɗawa bilhaki duk sanyin wurin, har Shamsiya ta fahimci hakan. Dukkaninsu sun kasa yi wa juna magana, sai Shamsiya ta karaso ta washe wa Nafisa baki. "Sanni sister, ya gida, ya kike?" Sauke ido Nafisa ta yi a kasa. "What a beauty wife Safwan has," Fiye ta faɗa a zuci, sannan a sarari ita ma ta washe 32 i 32 hakorinta tana dariya. "Lafiya kalau oganni, yaya oga da yarana?" Murmushi ta mata. "Oga gashi nan kalau a gabanki, yaranki kuma ga su nan suna wasa su ma kalau, amma ban shaida ki ba fa. Yanayin kallon da na ga kuna wa juna ke da Safwan ya sanya na zo in ji wace ce wannan take kalle mun miji haka." Sosai Nafisa ta ji kunya har ta kasa magana. Safne Safne ya ce da Shamsi, "Very on, can you believe?" Nafisa ce ware ido ta yi ta daki Nafisa da wasa. "Awu, ke ce dama kika hana wa mijina sakewa akan rashin sanin inda kika shiga? Dama na ce sai na miki hukunci idan muka gano ki." Ta juyo zuwa ga Safwan. "Very on, ga auta ta dawo, sai yaya? I really need to take to her, if you can please excuse us." "Sure, I will very on, but kar ka ja zancen da tsawo please." Rungumar ta yayi ya manna mata sumba a cheeks nata. "Kar ki damu." Ta juya tana cewa Nafisa, "Sai kun gama magana da yayanki Nafi, sai mu gaisa da kyau." Kallon shi ya maida zuwa ga Nafisa. "Mu zauna a can Nafisa, ko tare da mai gidan kike mu gaisa?" Kura masa ido ta yi, zuwa lokacin har idanunta ya kawo kwalla. Tunda abin da ya faru bata taba maganar da kowa ba. Ya su daɗi ne. Tunda abin ya faru bata taba magana da kowa ba. Ya Sudes daɗi ne ya mai bayani, kuma ma shi ma kanshi har yanzu bai ce mata komai ba. Yanzu ma ya dire su a beach, ya ce zai je ya dawo. Mamaki ya bayyana a fuskarsa, ya ce su je su zauna ɗin. "Menene ya faru na kuka Nafisa? Kin san baki da lafiya, zaki sanya wa kanki damuwa har haka. Sanar da ni menene." Share kwalla ta yi, nan ta zarce da basa labarin komai, har neman wayan shi da ta yi ta yi ta kasa samu, har zuwa sauya layukan da ta yi. Kasa daurewa ya mike cikin fusata. "Amma a gaskiya Dr. Hisham ya bani mamaki. Ina ganin shi da hankali zai wa mace wannan sakin na galari.
Washe garin tarayyarta. Wannan wani irin sokon mutum ne? Ai na rantse da Allah sai na yi kararsa a kotu. Sassauta murya ta yi, "Ya Safwan, cool down mana, akwai mutane a wurin haka. Ka zauna mu yi magana." Ba taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Sai huci yake. Ya fi minti 10 kafin ya ce, Shamsiya ce wata rana muna wasa ta faɗi, lokacin cikin jikinta ya kai 8 month. Duk da kasancewa na likita, ban kula cewar faduwar ya mata illa ba. Na kuma san yara biyu ne a cikinta, amma ban yi magana ba saboda tsarin Allah. Ashe faduwan da ta yi ya sanya har ɗayan bebin ya mutu a cikinta, har ya soma riɓewa ma. Har ma ya so ya fara affecting ɗin ɗayan. Thanks God ma dai a mabambanta mahaifa suke. Udut na so a yau aikin, amma condition nata ya ɗaga hankali na matuka. A wannan lokacin ni na dinga close ɗinki, amma bani da lokacin reply. Ina kallon text naki amma bani da lokacin reply. Ranar da za mu wuce India, ranar ne na je gidanku. Wata Friday 26 aka sanar min an wuce kai ki gidanki. Ba zan ɓoye miki ba, kin bani takaici sosai na yin aure ban sani ba, amma daga baya sai na tuna kin yi ta kira na ban ɗauka ba. Wannan ya sanya na matsu na san wa kika aura, amma tunda na bar ƙasar ban dawo ba sai jiya muka sauka ta Lagos. An yi aiki cikin nasara, amma ta sha wuya, shi yasa na tsaya a can. Yanzu haka an cire mata mahaifa gaba ɗaya don har ma ta soma lalacewa. Yanzu kan alhamdulillah ta gama warwarewa. Ki yi haƙuri Nafisa, amma don Allah ki koma Sokoto ki zauna a gun maman Sokoto ko? Kallon shi ta yi, ba ta yi magana ba. Ya ce, ta san labarinki sosai, ba na son ki da zaman Lagos. Ba iyaye, yayanki idan ya je aiki shikenan sai yamma. Ni da gwara kina kusa da ni, ba zan kara bari kowa ya cutar da ke ba Nafisa ba. Murmushi ta sakar masa. Na san ya Sudes ba zai bari in zauna gidan kowa ba har abada, shi yasa na ce zan zauna a nan. Kallanta yayi. Zan masa magana auta, amma ba za ki zauna a nan ba. Kuma ma na san idan mama ta ganki za ta ji daɗi, kin ji? Ba ta yi magana ba. Sai shi ne suka zauna suna ta hira. Shamsiya mace ce mai hankali da sanin ya kamata. Ta kula mijinta yana matuƙar son Nafisa. Sanda ma ya zo mata da zancen auren da Nafisa ta yi, ya fi sati yana kunci. Ta kula yarinyar ta shiga ransa fiye da tunani. Shamsiya marainiya ce kamar fiye, sai dai ita maraicin gata ta yi sosai a gidan 'ya'yan mamanta wacce ita kaɗai ta haifa ta rasu garin haifuwarta. Kukan sosai Zura ta yi zaman dirshan tana yi, abin duniya ya soma damunta. A rayuwa mai ta yi wa mijinta? Wani irin tsafi fiye take yi masa da har ya daina yabawa daɗinta ya koma wani sususu shashasha? Yaya za ta magance wannan gagarumar matsalar da ta kunno mata kai? Miƙewa ta yi ta shige toilet, dole ta je ta gaya wa momi halin da ake ciki. Hisham zaune a cikin ofis ɗinsa har wuraren ƙarfe 6n yamma. Yanzu san baya son zuwa gidansa saboda rigimar Zura akan yanda take takura shi ta soma fice masa a rai kwata-kwata. Shi babbar damuwarsa yanzu yanda Nafisa za ta dawo gare shi. Ta ina an sanar masa tana Lagos, watakil can zai je ya same ta ya ba ta haƙuri. Sam idan bai kara tarawa da ita ba, ba zai samu nutsuwa ba. Akwai baiwar zaƙi da garɗi da matsewa tattare da saukar ni'imantacciyar ni'ima a jikin Nafisa, wanda ke saukarwa da ɗa namiji nagartacciyar gamsuwa duk sanda ya yi kusanci da ita. Duk yanda Safwan ya yi da Sudes akan zancen komawar Nafisa gidansu, amma fir Sudes yake ya yarda da hakan. Yana tsoron abin da ya faru da zamanta na gidansu Zura ya kara faruwa. Kuma ma gwanda gidansu Zura sun san su, amma nan fa daga sama haka kawai. Haƙuri dai ya bashi, ya ce amma zai nema mata a maida ta Sokoton. Haka ya hakura, dole ya juya ya barta akan sai ta dawo din. Tana zaune ya Shirim ya zo wurinta. Shirim an zama saurayi. Anti Fiye, ki zo ga yayi Sham yana so ya ganki a waje. Wani mugun kallo ta wurga masa.
Ta ja wani dogon tsaki. Ka je ka sanar masa na ce ba zan zo ba. Kai ma kuma wallahi idan ka kara zuwa ka ce yana min sallama, sai na mamake ka a wurin. Ka ji na gaya maka, sha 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 kawai. Juyawa yayi bai yi magana ba, yana mamakin ganin yanda ta yi saurin fusata, shi ma sam bai santa da wannan ba. Tana nan tana jin takaicin wannan iskancin da rainin na Hisham. Wayarta ta yi kara, ya Safwan ta gani raɗau a rubuce. Murmushi ne ya subuce mata. Ya Safwan, Allah Allah ko fushi nake da kai. Daga tafiya ka wani manta da ni, ko ka kira ni ka jiya hanya. Yanda ta yi maganar ne a shagwabe ya sanya shi biyewa lafiyar kujerar motar yake shingida. Ki haƙuri lil sis, abubuwan ne suka sha kaina, amma yanzu ai gashi na zo, ban haƙuri. Murmushi ta yi tamkar tana gabansa. Da gaske kana ƙofar gida in zo? Dariya yayi har tana jiyo sautin muryarsa. Dama da wasa, ina waje wallahi. Miƙewa ta yi, duk da kasancewar ita ba mai son kwalliya ba, sai da ta tsinci kanta da sanyin kwalliyar. Gaban madubin ta je ta shafa fauda, nude lipstick da kuma kwalli, ta yi kyau ba laifi. Ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin kamshi, ta fita waje cikin tafiyarta mai sanyi da hafi ɗin nan masu ɗaukar hankali, sai juyi suke yi da Hisham ta soma cin karo a ƙofar gidan. Kallon banza bata masa ba, ta wuce cikin motar ya Safuwan. Zama ta yi, shi kuwa ya limshe idon shi. Kamshin turaren Nafisa na Arabian oud mai kamshi ya gume hankalinsa. Sun yi Abuja. A hankali ya sauke idanunsa kanta, ta yi matuƙar yi masa kyau. Cike da kasala ya ce, "Waye ga 'yan matan Uncle Baby? Wannan kwalliyar ta waye? Ta ɗaukar hankalin Hisham ce ko? Na ga ya zo ya yi kicin kicin da fuska a nan." Lokaci ɗaya annurin fuskarta ya kau, zuciyarta ta yi kunci, ranta ya ɓaci, ta rasa me za ta ce masa. Gashi dai ba za ta iya gaya mai bakar magana ba. Haka ta ɗauki kanta gefe ɗaya, ba ta ce masa komai ba. Kin ga wasa nake. Ke na fa san ba dan shi kika yi wannan kwalliyar ba, yayanki kika yi wa, kuma na yaba, kin yi kyau matuƙa. Dan bakin sai shining yake, kuma ki sani Yasaf yana godiya. Murmushi ne ya subuce mata. Yasaf ba dai barkwanci ba, ta ce cikin shagwaba. Ba wani nan bayan ka gama bakanta raina da zancen wancan banza. Kallon ta yi, bai taba ji ta zagi wani ba, gashi nan kuwa nan yake tunkarowa, watakil yau zai sha duka. Bata waiga ba, a zatanta wasa yake. Zagayawa yayi wurin Safwan ya tsaya. Fita waje dip yayi, ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dole ya girmama shi saboda ogansa ne. Cikin kasa da kai ya ce, "Yalla bai, dama wurin Nafisa na zo, ina so in yi magana da ita, ina kuma so inda hali a taya ni bata haƙuri don Allah." Kura masa ido Saf yayi, yana kwatanta tsakanin hankali da rashinsa, wanne ne ya rinjayi wani a cikin kwakwalwar Hisham. Jinjina kansa yayi ganin yanda yake ta kallon Nafisa, yana haɗiyar yawo ya ce, "Ka san mata da rauni, duk na ji abin da ya faru. Ka tafi, zan ba ta haƙuri, idan mun gama magana za ta zo ta same ka." Godiya ya juya yana shiga mota. Nafisa ta ce, "Yasaf, ina jin yunwa, mu je ka siya min abin daɗi." Murmushi yayi, "Fiye kina da bako ai haka, ai sai ga kamar wulakanci ne." Murmushi ta yi, "Idan ka damu da banza, ni ma na damu da Hisham a wurin can. Idan ka san abin da ake cewa babu, to haka nake ɗaukar Hisham a wurin can. Duk da kasancewar Muktar ya mutu ba a hanyar da na so masa ba, amma na fi jin shi kusa da ni a raye fiye da Hisham. Ya Sef, wallahi ba na son ganin man ɗin can, ko sunansa ba na son ji, na tsane shi tsana mafi muni wacce ma aka yi hani da yi wa wani irinta. Don Allah ka daina min zancensa, wallahi ba na son wannan mutumin, kuma ba na so ake min maganarsa." Shiru ya yi wa motar. Shiru ne ya ratsa ya yi wa motar ki, suka bar wurin gabaki ɗaya. Mutuwar tsaye Hisham ya yi, wato ma dai shi ake wa wannan rainin hankali. "Wallahi ko da bala'i sai matata ta dawo gare ni," ya furta a sarari. A'a, ga mu dai gani idan tusa za ta hura wuta, kuma je zuwa koya za ta kaya.
Kuma ɗaura. Amma ba kya ganin kin ɗauka da zafi sosai, Nafisa? Akwai aure a tsakaninku har yanzu. Ba na so ki yi amfani da damar yana bibiyar ki yanzu ki ce za ki mai wulakanci. Kallon shi ta yi yanzu kam cike da ɓacin rai ta ce, "Haba ya Safwan, ashe dai dama can ba so na kake ba kenan. Idan da kai mai sona ne kamar yadda ka faɗa a matsayin kanwarka nake marigayiya, za ka so a wa kanwarka haka kuma ta koma wannan mijin? Ka sani ya Safwan, na san ni mummuna ce, na kuma san ni mai bakin jini ce a gun maza, amma wallahi azim ba zan taɓa komawa auren Hisham ba. Da na kara auren Hisham gwanda na mutu babu aure har abada." Kallonta yayi daidai lokacin da ya faka tenten ɗin ya ce, "Allah ya huci zuciyarki." Bata ce masa komai ba ya fice daga motar, ya siyo mata shawarma da chips ya dawo. Bai yi magana ba. Yau kuma mutumin mulki ake ji, abubuwan sun motsa. Haka fiye ta mugun shaka da yake mata ta yin komawa Hisham, wannan ya sanya kowa ya yi tsit, ba mai wa wani magana har suka isa gidansu fiye. Tattare nutsuwar shi yayi ya kalle ta. "Ga abubuwan nan, ki je ki ci, ki kula da kanki please. Zan kira ki idan na gama me nake yi. Daga nan gun Hajiya zan biya." Kallon shi ta yi ta ɗauki ledojin ba tare da ta yi magana ba ta fita. Sai da ta fice daga motar ta rankwafo. "Na gode sosai ya Safwan, ka gaishe min da Anti Shamsiya da yarana." Ɗaga mata kansa yayi, fuskarsa ba annuri. Ita kuwa ganin haka ta juya kawai tana mamakin sauyawar fuskarsa a lokaci ɗaya. Ko dai maganar da ta mai ne bai ji daɗi ba? Ba ta da amsar wannan tambayar ya sanya ta yi zuru a ɗakinta. Bayan ta koma ranta duk a jagule. Kin ga Zura, can ɓangaren kenan fa. Kin ga Zura, ni ma nan duk abin duniya ya dame ni. Idan na ɗaga kaina na ganni a nan gidan yayanku, ji nake tamkar ya buɗe in shige, tsabar kunya da takaici. Alhajinmu ya ce ba gidan shi, dole na zauna a nan. Matar yaron nan kuma ba ta so nake zama mata a nan ba ko kaɗan da kika sani. Idan baya nan ko falo na je sai ta shige ɗakinta ita da yaranta su rufe. A rayuwa na ga ci baya da ban taɓa zata zan gaba. Ko yayanku da baya magana yake matuƙar kaunata, na kula ya rage sosai, kamar ma haushi na yake ji, dan dai ina uwarsa ne, babu yanda zai yi da ni. Ki je ki ji da taki matsalar, ni ma in ji da tawa. Ni ma nan addu'a kawai nake yi saboda na laluma na ga ba wata nasara a wannan abin da muka yi. Shiru Zura ta yi kanta ta ce, "Amma Mummy, ke ce fa kika kawo min yanda za a yi, yanzu kuma abubuwa sun dagule sai ki ce in je in ji da tawa matsalar. Me hakan yake nufi kenan Mummy? Kin jaza min tashin hankali, mijina kuma shikenan ba ko magana mai sanyi." Kallon banza uwar ta mata kan ta ce, "Ke Zura, wallahi zan ci ubanki, banda raini ni zaki gaya wa koriyar magana? Duk ba a kanki na shiga wannan halin ba, ko ba a kanki na shiga matsanancin hali ba da koma amin, duk ba a kanki na shiga wannan halin ba, ko ba a kanki na shiga matsanancin hali da koma baya ba, gani da bas yanzu a gidan ɗana duk dan farin cikinki. Kar ki so ki maida ni sa'anki wallahi." Kuka Zura ta sanya ta tashi ta fita tana kuka kai tsaye gidansu Baby ta wuce, kawar da take zaman zawarci a gidansu. Bayan sun gaisa ta sanya mata kuka, sannan ta kwashe komai ta gaya mata. Dafe da baki ta yi ta ce, "Kin ga Zura, ba fa wai abun kuka ba ne wannan. Ke sharrin namiji ne baki sani ba. Ki sani saboda ya ga akwai igiyar aure a tsakaninsu ne yake so ya maida ta. Yana sane yake miki wannan iskancin wallahi. Shawara ɗaya zan baki, ki daina bari yana tarawa da ke. Idan ma ya zo da bukatarsa, ki fito kanki tsaye ki sanar masa ba kya so, ya rabu da ke, je gun wacce yake kiran sunanta yake mafarki da ita. Ke bari ki ji ya sun Zura, ki ma daina shiga sabgar shi, za ki ga ya dawo hayyacinsa. Iskanci ne dama da me ita ɗin tafi ki. Wannan yarinyar mai munin tsiya, banda diri me ta ajiye. Wallahi Zura, kar ki saurara masa, rainin hankali yake so ya zo miki da shi." Murmushi Zura ta yi ta ce, Kuma fa haka ne baby, ki bar shi, za mu dawo rashin mutunci tsakanina da shi, wallahi tunda shi ya siya. Na gode miki ƙawata, dama na san ke kaɗai ce zaki nemo min mafita, shi yasa na garzayo. Murmushi ta mata suka tafa, sannan ta mata sallama ta tafi. Tunda ya Safuwan ya tafi bai kara kiranta ba, bai kuma dawo ba har bayan kwana 2. Ita kuwa ta gagara kiransa ta ji lafiya, gani take tamkar fushi yake da ita. Amma me ma ta masa ne haka? Ita ne ma ya dace a ce ta masa fushi, tunda shi ne ya nuna rashin kulawarsa akan abin da aka mata, har yake nuna mata komawa wurin da aka wulaƙanta tan shi ya fi. Tsaki ta ja ganin ko yau ma kar har ya gota amma bai neme ta ba. Cikin ranta ta ce, to ni me ma zai sa in damu da shi? Dama mazan duka haka suke, kuma ba dangin iya bana baba, dole kullum dole kullum ne sai ya neme ni. Tsaki ta kuma ja, ta kwanta a rigingine, ta kurawa rufin ɗakin ido. Bata shirya ba ta ji zubar kwalla a idanta. Hannu ta sanya ta shafo su domin ta gaskata abin da ta ji ɗin. Eh, lallai kuwa kuka take yi. To meye dalili? Ta tambaye kanta, ba amsa. Haka ta kwana tana juyi. A ranar ta kasa gane yanayin da take ciki game da Ya Safuwan. Haka ta shirya zuwa asibiti, kasancewar a can za ta kuma yin aikin. Tana bautar kasa a ɓangaren yara ake ajiye ta. Wannan karan can take aikin nata. Haka ta wuni sukuku har ƙarfe 4, sannan ta kama hanyar gida. Tuki take tamkar wata 'yar koyo. Shiganta gida, wanka kurum ta yi, ta yi sallah, ta sha fresh milk. Ta rasa dalilin da ya sanya gaba ɗaya ɗacin fresh milk ɗin take ji idan za ta tuna rabon da ta ci wani abincin kirki tun washe garin ranar da suka rabu. Lumshe idanunta ta yi, ta buɗe su a hankali, kanta ke mata ciwo, bacci ne a idanta sosai da sosai, amma ko ta kwanta ba yi za ta yi ba saboda damuwar da ta rasa dalilin shi. Haka dai ta kwanta, ita dai a yanda take ji ba za ta iya neman sa ba. Haka ta yi ta haƙuri har dare. Zuwa lokacin jiri ya soma ɗibarta, kanta sosai yake sara mata. Da kyar ta yi sallar isha'i, ta koma ta kwanta. Tana nan wayarta ya soma kara, amma ta kasa koda ni miƙa hannu ta ɗauko. Har kusan so uku kira yana shigowa. Can kuma sai ga Shiram ya shigo. "Aunty Fiye, ya na ganki a dunkule?" Ɗagowa ta yi, ƙananan idanunta da suka yi jajir. Kurum ya kalla ya tabbatar ba ta da lafiya. Da sauri ya matsa. "Aunty Fiye, lafiya dai?" Ya kai hannun shi jikinta, zafi rau. Ƙirjinsa ne ya doka, ya sake hannun ya je kira Anti Amra. Tsaye suke kanta, kowa ya rasa abin yi. Tunawa yayi da ya Safwan da ya aiko shi kiranta, ya juyo da sauri waje. "Ya Safwan, ka yi haƙuri, wallahi na je ashe ba ta da lafiya ma, ga ta can bata ma iya magana." Ware idanuwan sai ya ce, "Kamar ya ashe ba ta da lafiya, Shurem? Ciwo har ya kai ba a iya magana ka ce wai ashe? To ya ma aka yi baka sani ba sai yanzu?" Sosa kansa yayi ya ce, "Ko da ta dawo aiki ina islamiyya, kuma da na dawo ban shigo gidan ba sai yanzu. Yanzu da kaga na dawo ne daga masallaci sallar isha'i." "To mu je na duba ta," ya faɗa jiki a sanye. Ya sha mamakin ganin yanayin Nafisa. Ya aka yi ta rame har haka? Ya ma aka yi jijiyoyin kanta suke harbawa haka? Abin auna BP ya ɗauko a mota, ya zo ya duba da kansa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ita ce kalmar da ya furta bayan ya ga jinin nata ya haye zuwa garin Abuja. Ya mayar da dubansa zuwa ga Amra. "Baiwar Allah, ke ce kike zama da ita?" Gyaɗa masa kanta ta yi alamar e. Ya ce, "Me ta ce miki yana damunta?" Shiru tai na 'yan da ke kukanta, ta ce, "Bata sanar da ni me ke damunta ba gaskiya. Na dai kula tun shekaran jiya ba ta bacci. Na tambaye ta, bata ce komai ba. Kuma idan ma ta yi baccin, sai in ji tana 'yan koke-koke a cikin baccin tamkar mai mafarki. Wasu lokutan sai in ji tana yawan ambatar ko Saifu ko Safwan, ban dai riƙe ba. Na yi juyin duniyar nan ta ki gaya min me ke damunta. Na kula kuma kullum cikin kuka take, ba ta cin abincin. Rabon da ta ci abinci an kwana 2. Ko na kawo flask haka nake ɗaukewa, ban san me yasa ba." Jikinsa ne ya yi sanyi, ya sani ya bata wahala. Ya kula Fiye har yanzu bata san menene so ba, bata san inda yake mata ciwo ba ma sam. Takaicin duniya duk ya gama kama shi. Da ya sani da bai Kaurace mata ba sam, baya raba ɗayan biyu a karashinsa ne ta shiga damuwa, ga ta ciwon hawan jini, to ita kuma me yayi zafi? Shi fa idan yana fishi baya magana ne saboda zai iya caɓo ta gaba ɗaya, shi yasa ya ɗauke kafarsa. Tunawa ya ce, "Zan kai ta asibiti, gaskiya zaman nan ba zai yiwu ba, jininta ya hau sosai, komai zai iya faruwa." Haka ya ɗauke ta zuwa asibiti shi da su gaba ɗaya. A can aka yi admitting ɗinta, aka shiga bata kulawar gaggawa ba shiri. Allah sarki, wannan kenan. Zan dakata a nan, sai kuma ɗaura a littafi na 10 da zai zo muku nan ba da jimawa ba. Ka huta lafiya.